Maimakon da kana bacci lokaci mai yawa a cikin dare, da yanzu lokacin baccin zai zama ɗan kaɗan ne kawai, ɗan kaɗan. Nisfahu, ko ka yi bacci a rabin dare, awin minhu kalila, ko kuma ka rage daga rabin, wato ka yi bacci a rabin dare da wato ko ya zama ƙasar da rabin dare, ka yi bacci a rabin dare ko ƙasa da rabin dare, awin minhu kalila, aw zid alaihi, ko ka yi bacci wato na ƙasa da rabin dare, ka tashi ka yi ibada a rabin dare da ƙari. Saboda haka an ba shi zaɓi akan yadda zai yi bacci da yadda zai yi sallah da daddare, ya zamanto wato kashi uku. Kuma haka yake yi. Wata rana baccinsa rabin dare ne, wata rana zai ƙara akan rabi, wata rana kuma zai rage akan rabi. Warattilil qur'ana tartila, ka yi ta nafila kana ta karanta alƙur'ani. Wannan sallah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haka ya kasance yana wannan sallah har ƙarshen rayuwar shi. To irin wannan sallah ita ce aka ce mu yi a Ramadan na kwana 30 kaɗai ko kwana 29, amma sai ka ga ana tsallen baɗake da mu, ana tsallen baɗake. Waɗansu ba sa iya jure tsayuwa a yi raka'a 11 a cikin dare, abinda manzo Allah sama ya yi a shekaru 20 da wani abu. To sai aka ce mu ɗan taɓa kaɗan a cikin wata ɗaya kowane dare. Sai da Aisha tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raka'a 11, wani lokacin yana rage adadin raka'o'in, wani lokacin ya yi raka'a a 9 maimakon 11, wani lokacin ya raka'a 7, wani lokacin ya raka'a 5, wani lokacin ya raka'a 3, wani lokacin ya raka'a 1. Wato raka'o'in da yake ragewa yana rage adadin raka'o'in ne, amma baya rage lokacin, baya rage lokacin. Yanzu da aka ce ka rage adadin raka'o'i, to ai kai karatun naka ma shi maraguwa zai yi, to amma shi baya ragewa, baya ragewa. Akwai lokacin da ya sallar dare da raka'a ɗaya, ya karanta suratul baqara, suratul nisa'i, Ali Imrana a raka'a ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Bai yi da wannan sallah ba sai da gari ya kusan wayewa. Kuma aka ce in yayi ruku'i yana daɗewa kwatankwacin daɗewan da yana karatu ɗin. Idan yayi sujjada yana daɗewa kwatankwacin haka. Dama haka sallar manzon Allah sama take, ko ta nafila ko ta farilla, yana aunawa kusan daidai wa daida. Irin yadda ya daɗe a ruku'i, to irin wannan daɗewan zai yi idan ya taso daga ruku'i. Irin wannan daɗewan zai yi idan yana sujjada. Irin wannan daɗewan zai yi idan ya taso daga sujjada ta farko zai koma sujjada ta biyu. Haka yake yi. A wajen karatu nan ne yake tsawaitawa fiye da ruku'i da wajen tahiya, amma sauran waɗannan arkan na sallah kusan daidai wa daidai yake yin su.
Ba irin yadda mutane suke sallah a yau ba, daga an yi ruku'u cap an tashi, cap an tafi sujjada, cap an taso. Kar ka yi magana tsakanin sujjada da sujjada ma, wani kafin ya gama zama ma ya koma sujjada ta biyu. To manzo Allah sama haka yake sallah ba, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka nake yi. Sallah ba a bar wasa bace, ba a bar a ita gaggawa ana buge-buge ba ne, a'a, mutum ya tuna fa a gaban Allah yake tsaye. To saboda haka sallar dare da aka ce mu yi a Ramadana, to sai aka mana alkawari cewa idan baka gudu ka tsere ba, aka dinga yi da kai daga farkon Ramadana zuwa ƙarshen Ramadana, a kowace dare za a fara da kai, a ƙare da kai, har ka ƙare Ramadana, Allah ya gafarta maka zunubanka. Amma da yawa sai ga mutane a yau neman sai a ƙirƙiro wani masallaci inda ake gaggawa. Kar ku je masallaci kaza, ba sa saurin ɗagowa daga ruku'i, ba sa saurin ɗagowa daga sujjada, ana karanta ayoyi da yawa. Mutum yana gudu inda sallah za ta shiga, yana ƙoƙarin ya je inda za a yi sallah da gaggawa. In an yi an bubbuga ya ce haba, yanzu da masallaci muka je da yanzu ba mu idar ba. Amma yanzu yana murna, yana ganin ya idar ya huta. Kuma me zai yi bayan ya sallar? Yana ce yana ba da labari, yana ce yana surutu, yana ce yana cika cikinsa, yana kallon waya, yana kwance yana shure-shure. Duk bai ƙare, bai wuce abin da zai ɗin ba kenan. Ba wani abin da zai je ya yi wanda ya fi wannan sallar muhimmanci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam training na farko da aka bashi shine sallar dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa innaha da'amu salihina, da'abu salihina. Sallar dare ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Ita ce farkon abin da aka koya wa manzon Allah sallallahu a cikin training nashi na zama namiji wanda zai ɗauki nauyin aiki na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To sai zamana duk salihan bayi haka suke koyi da wannan sallah. A Madina aka ce idan kana tafiya a cikin garin Madina a zamanin manzon Allah sama da daddare, sai ka ji garin kamar ƙudan zuma ne ke tashi. Muryoyin mutane a cikin gida, ba maza ba mata, kowa na sallar dare gwargwadon abin da zai iya yi. Ba mai kwanciya yana ta bacci kawai. Wanda za ka zaga gari ka ji sai minshari ne ke tashi. Su ba haka suke ba. Saboda haka su ma suna wannan ƙoƙarin, kuma za a yi sallar a cikin nutsuwa, kuma a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Sallah a cikin dare wato yana da albarka sosai, kuma komai za ka yi a cikin dare za ka ga yana da albarka sosai. Amma kana ibada, kana neman alheri a gurin Allah, kana tattare da matsaloli, amma kuma kana gudun ka tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kana gudun ka daɗe a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ba inda kake da buƙatan ka yi sauri ka bar gurin irin gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan lissafin ya yi kyau kuwa? Kana da matsaloli ga sunan ba adadi. Wa kake so ka gaya matsalarka da ya wuce Allah? Akwai shi? Tama ko ba inda kake gudun kake gaggawa ka bar gurin irin gaban Allah din subhanahu wa ta'ala. To me aka yi kenan? An yi lissafi mai kyau kuwa?
Kaga ba ai ba. Ina sauraron karatun wani malami daga ƙasar Sudan, yana ba da bayanin wani mai sallar tarawihi, saboda kar ya daɗe a gaban Allah subhanahu wataala, ce idan aka yi ruku'i, liman ya kabbara, akwai ladan mai yin zakara a bayan shi. Kafin ladan ya kabbara, liman ya tafi sujada. Kafin ya kai sujada, shi ya taso saboda gaggawa. Ya ce in ka ji farkon Fatiha, to ba za ka ji kuma sai ƙarshen Fatihar. Alhamdulillah rabbil alamin, abinda za ka ji kenan. Daga alhamdulillahi sai dalin, su ne za su fito maka a fili. Haka na ji malamin yana bayani, shi ma mutumin Sudan ɗin ne. Sai ba sai a Sudan ba ko a Najeriya ma muna da su, ko babu a Najeriya?
Akwai.
Jama'a, an za a ibada, a tsaya a yi mai kyau, a tsaya a yi wanda zai amfani. Babu inda za ka faɗi bukatunka sama ka gaya ma Allah subhanahu wataala. Matsala tana nan da yawa, ba ta da iyaka, amma kana jin nauyin, kana ganin ɓata lokaci ne ka tsaya ka gaya ma Allah subhanahu wataala damuwarka. Shi sa yake cewa inna sanuki alaika qawlan thaqila. Abin da yasa zaka tsaya ka yi training, domin aikin da za a ɗora maka ba mai sauƙi ba ne, ba mai sauƙi ba ne. Za a jefa maka magana ne mai nauyi, za a gaya maka abin da za ka je ka yi ba aiki ba ne mai sauƙi. Ka taso a garin Makka suna bautar gumaka, to ana so ka je ka gaya musu su daina bautar gumaka, su bauta ma Allah shi kaɗai. To kaga sai an yi training, sai an yi training iri-iri na irin juriya da za ka tsaya idan kana wa'azi. An ba ka da training, ba za ka yi daɗewa kana tsaye ba. Sai an gaya maka training na magana, na yadda za ka yi magana, da irin haƙuri da sauraron wauta na mutane iri-iri da za su dinga jin faɗa maka magana cikin jin haushin abin da kai kake faɗa. Saboda haka dare a nan ne za ka yi koyi abubuwa da dama, saboda inna nashi'atal laili hiya ashaddu wata'an. Na'am.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Na'am.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Na sama ɗin na ɗan ƙara kaɗan.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce inna nashi'atal laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Yace domin duk abin da za ka yi a cikin dare ka fi samun nutsuwa. Duk aikin da za ka yi a cikin dare ka fi samun nutsuwa. Yanzu ɗan makaranta da yake makaranta, in yana son yana fuskantar jarrabawa, yana so ya yi karatu, to ya fi son ya samu cikin dare, duk wata hayaniya ta kwanta, sai gabatar da bitan karatunsa, ya fi zama masa a ƙwaƙwalwa. Idan wani abu za ka koya, to za ka koye shi a cikin dare inda babu hayaniya, na nesa da kai sun yi bacci, na kusa da kai sun yi bacci, ba hayaniya, to za ka fi samun nutsuwa. Abin da kake karantawa ko kake koya ya zauna maka wata a cikin ƙwaƙwalwa. Nan ne kuma idan kana karatu Za ka fi jin karatunka yana fita daidai. Idan kana sallar nafila a cikin dare, za ka ji karatunka ya fi fita daidai, saboda baya cakuduwa da wata hayaniya daban ta waɗansu mutane. Wannan dare kenan. Da rana kuma, inna laka fin nahari sabhan tawila. Shi kuma abin da shafi zikiri, tasbihi, ka yi shi da rana. Tahalili, tasbihi, zikirori an fi yin su da rana. Da daddare an fi yin nafila, ana karanta Alƙur'ani. Zikirori da ake yin su da daddare za ka samu kaɗan ne. Nafila kuma da ake yin ta da rana za ka samu kaɗan ce. Saboda haka an fi yin zikiri da rana, da rana musamman da safe bayan sallar asuba kafin rana ta fito. Duk wanda yake zikiri ya san zaƙin wannan lokacin. Ka zauna kana zikiri, kana ambaton Allah, wannan lokacin ba lokacin nafila ba ne. Zikiri shi kuma ya fi zaƙi a wannan lokacin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu zikirin safe da zikirin yamma. Guda waɗannan lokacai guda biyu su suka fi dacewa da zikiri, da safe da yamma. Irin wannan lokacin da muke ciki yanzu, an yi sallar la'asar kafin rana ta faɗi, wanda ya san zaƙin zikiri baya wasa da irin wannan lokacin. Da safe kafin rana ta fito, wanda ya san zaƙin zikiri baya wasa da irin wannan lokacin. Ana idar da sallar asuba, mutane suna ƙoƙarin fita masallaci, kai kuma sai ka gyara zama, ka samu guri mai kyau ka zauna a cikin masallaci, sai ka ga kana ta zikirinka kawai. Irin riban da za ka samu kafin rana ta fito ba ƙarami ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce duk wanda ya zauna a masallaci bayan sallar asubahi yana zikiri, yana karatun Qur'ani, yana tahalili da tahmidi, yana karanta addu'o'i na azkaru sabah kafin rana ta fito, rana ta fito kuma sai ya tashi sai nafila raka'a biyu, wato salatu shuruk. Duk wanda ya samu dama ya haka, to kaman ya je umara ne ya dawo, kaman ya je umara ne ya dawo. Saboda haka lokacin da zaka koma gidanka, to daidai yake da lokacin da iyalanka suka raka ka airport ka tafi umara, yanzu ka dawo kuma ka shigo gida ana maraba. Daidai wa daidai suke, ba bambanci. Saboda haka wannan lokaci ne waɗansu na more musu, waɗansu kuma suna can suna jiran BBC da Amerika. Wani har masallaci zai zo da rediyo, tunda BBC ƙarfe 6 ake farawa. Saboda haka 6 kuma tana masa a masallaci, zai ɗan rataye rediyonsa, daga masallaci fara jin BBC. Ba shi ne ƙarfe 6 ba. Sannan kuma da la'asar haka kafin rana ta faɗi, a ce kana da lokacin da kake zama ko da minti 15 ne, ka gama harkokinka, ka tashi kasuwa, ka dawo aiki, ka samu lokaci ko da minti 15 ne, ka zo ka zauna ko a masallaci ko a cikin gidanka, ya zama wannan lokacin lokaci ne kawai na zikiri. Ka karanta zikirin yamma, ka yi ta tahalili da tahmidi da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ka more mai yininka. Ya fi ka je ka zauna a bakin titi ana ta hira, hiran surutu kawai, ta yi ma ya zama hiran yi da mutane.
Asara kan asara kenan. Ga asarar lokaci, ga asara na cin naman mutane. Inda Ramadana ne kuma kaga azumin ma kuma ya ɓaci. Asara nawa kenan? Asara uku kenan. Ga Ramadana ya zauna bai mori lokacinsa ba, asara ɗaya. Ga Ramadana ya zauna wato yana cin naman mutane. Ga Ramadana kuma wahalar banza yake sha, yana jiran a kira sallah, ya aje abin buɗe baki, amma kuma azumin babu, ya ɓata shi saboda ya ci nama, ya ci naman mutane. To saboda haka mutum ya keɓanci irin wannan lokaci ya yi ta zikirin Allah, shine ribar wato lokaci na rana, da safiya da maraice, da tsakar rana ka je ka nemi abincinka. Saboda haka inna laka fin nahari sabhan tawila, da rana kana da lokacin da za ka yi tasbihi wato mai yawa. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabatila, sai ka ta ambaton Ubangijinka subhanahu wata'ala, ka yi ta ambaton Ubangijinka subhanahu wata'ala, ka kauce daga mutane, ka keɓanta, ka samu inda ka zauna, ka yi ta ambaton Allah. Rabbul mashriqi wal maghribi, Ubangijinka shine wato Ubangijin mafitar rana da mafaɗarta, ka yi ta ambatonsa. La ilaha illa huwa, babu abin bauta ba da cancanta sai shi. Fattakhidhu wakila, ka riƙe shi, shine majibincinka, shine masoyi a gare ka. Kar ka yadda ka yi nisa da lamarin Allah. Na'am.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Na'am.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Jibalu kasiban. Na'am. To training na uku, mun ji training na farko da na biyu, wato shine tsayuwar dare, ya yi ta nafila da daddare domin ya samu ƙarfin jiki da kuma ƙarfin juriya a daɗe ana bauta ma Allah. Da rana kuma zikirin safe, zikirin yamma, zikirin rana, ko'ina ya zama ya saba da zikiri, bakinsa ya zama ya saba da zikiri. Fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Idan zikiri ya ratsa zuciyarka, sai ka zama ko ina kake zikiri kake yi. Ba za ka yi ƙunshi baki daga nan ka je express ba ka yi zikiri ba. Wanda ya saba da zikiri baya iya taku 50 bai ambaci Allah ba. Yana ganin asarar da yake yi na lokacinsa, saboda ya san ribar da ake samu idan ana zikiri. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa idan mutum ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim, za a ba shi lada wanda zai cika tsakanin sama da ƙasa. Yanzu kai wannan wanda ya san zaƙin zikiri zai bar zikiri? Ba zai bar zikiri ba. Sai zama koyaushe yana cikin zikiri.
Akwai magabata waɗanda suke in ba wani ne suke magana da shi ba ko suna wani aiki, to babu abun da yake yanke musu zikiri. A rana ɗaya mutum ya gaya maka zikirin da ya yi, sai ka yi mamaki. Amma yanzu wani sai awa guda bai ambaci Allah ba, sai surutu, sai labarin duniya. To ana so ka yi training a kan zikiri. Kana zaman zikiri da safe, kana zaman zikiri da yamma, to zikiri sai kama ka, sai zama a tafiye kana zikiri, a kishingide kana zikiri, a zaune kana zikiri, kana sana'a kana zikiri, kana kasuwa kana zikiri. To sai kaga zikiri ya ratsa ka, ya zama shine ma abincinka, shine abokin hiranka, shine abin ambato a bakinka. Idan ya kama bakinka, sai ga kowane abu ne ya zo firgita ka, sai dai a ji zikiri. Ka zamanto mai yawan karatun Alƙur'ani, shine shugaba akan zikirori. Kowace rana ka zauna karanta Ƙur'ani. Mafi ƙaranci manzo Allah sama ya ce ka karanta Ƙur'ani, wato ka sauke a wata ɗaya, mafi ƙaranci kenan. Amma a Ramadana ana son ka sauke Ƙur'ani a sati ɗaya ko ka sauke Ƙur'ani a sati biyu. Ka ga Ramadana ya tafi, to ka samu Ƙur'ani guda huɗu kenan, ko ka samu Ƙur'ani guda biyu. Amma a ce Ramadana ya zo daga farko zuwa ƙarshe ka gaza sauke Ƙur'ani sau ɗaya, ai ka yi lalaci da yawa, lalacin ka ya yawa. Idan kana hararo ladan da ake samu na karatun Ƙur'ani da sauran ma zikirorin, ba za ka daina ba. Manzo Allah sama na cewa idan ka karanta alif lam mim, kowane ɗaya lada 10, alif lada 10, lam lada 10, mim lada 10. Shi ne zan ba da misali da ɗan duniya wanda shi ba lada ya sani ba, naira ya sani. Inda za ka ce ma mutum ɗan duniya wanda shi naira ya sani, ka ce alif lam mim naira 30, zai gane ko ba zai gane ba? Zai motsa ko ba zai motsa ba? Zai yi ko ba zai yi ba? To bai kamata ya fi ka sanin ladan wajen Allah ba. Shi ladan naira ya sani, kai kuma ka nuna ka fi shi sanin lada na wajen Allah. Sahabbai da magabata, idan kana son ga zaburar mutum, ka gaya masa abin da zai samu lada gurin Allah, ka ga rashin lalaci, ka ga ƙoƙari, ka ga hoɓɓasa a gurin su da suka san wace ce lahira. Amma mu yau hankali duk ya koma kan naira. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ce lokaci na nan zuwa inda mutane an ba maganan kuɗi ka musu ba, ba san ma kana yi ba. Ba san ma kana yi ba. An ba harkar da za a samu kuɗi ba, sun bar komai. Waɗansu na bin dabbobi, waɗansu na bin turbobi, kowa ya shagala a cikin neman kuɗi. A kansa suke wuni, a kansa suke kwana, kuma haka mutuwa za ta zo same su. Wannan asara ce ko ba asara ba? Allah ya tsare.
Amin.
Tarbiyya ta uku ita ce na haƙuri da juriya. Mai da'awa baya rama faɗa, baya rama faɗa. To shine ake koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan. Allah ya ce wasbir ala ma yaquluna, ka yi haƙuri ga dukkan abin da za su gaya maka na cutarwa. Babu abin da ba a gaya masa ba sallallahu alaihi wasallam. An ce masa mahaukaci, An ce masa boka, an ce masa mai sihiri, duk babu abin da ba a gaya masa ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma bai taɓa ramawa ba ko so ɗaya. Ba a taɓa zagin manzon Allah sama ko an gaya masa bakar magana ya rama ba. To haka duk wanda zai yi da'awa akan kiran mutane zuwa ga addinin Allah, shi ya tausasa magana. Shi mai ƙin abin da yake yi, shi zai kausasa magana ne. To kai kuma mai talla na addini, kai sai ka tausasa magana. Yanzu ko mai sai da kaya ne yana talla, wani ya kira shi, shi sai kausasa masa magana, ya masa magana kamar ta wulaƙantarwa, ai baya ajiye kayan ya kama faɗa ai ko sai ce masa a'a albarka, ba mu same shi a haka ba, a'a bai zo mana a haka ba. Shi ƙoƙarinsa arzikinsa yake nema, in ya samu a gurin wannan bai samu yi gaba. To mai da'awa shi ma haka yake. Isa Allah maɗauke ce fa zakir in nafa'atid dhikra. Ba za ku zo ku ce da mutum sai ka masa wa'azi da ƙarfin tsiya, ko yana so ko baya so ba, sai ka ji, ko kana so ko baka so sai ka ji. A'a, sai an samu yanayi mai kyau, an samu mutanen da suka shirya su ji, to shi za ka ji yadda su. Amma yanzu wannan tafsirin da muke yi, ai kowa ya kawo kansa ne akan zai ji, to shi sa ake jiyarwa. Amma ba za ka mutane da ƙarfin tsiya a kulle masallaci a ce sai kun ji ba, zai yiwu? Haka ba zai yiwu ba. To saboda haka mai tallan addini baya ɗaga kara, baya rama zagi. Wasbir ala ma yaquluna wa hajurhum hajaran jamila. Ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau. Idan suka kore ka kana wa'azi, suka ce ka tafi ka ba mu wuri, suka jajjefe ka da dutse, an ka bar gurin, Allah ya ce ba wai ka bar gurin gaba ɗaya ba kenan. A wani lokaci ma ka sake dawowa ka ce ko ba yanzu ba ku fahimce ni ba, ni abin da nake son nuna muku kun kasa tsayawa ku fahimce ni, ku dan tsaya mun ku ji abin da zan faɗa. Nan ma su kore shi, ba zai sallama da su ba, ya sake samun dama ya dawo. Shine wahajur hum hajran jamila. Allah ya ce ba kai ne mai ramawa ba. Wadarni wal mukaththibina, ka ƙyale ni da masu ƙaryata ka, ni ne zan yi maganin su. Walin na'amati, waɗanda suke saboda suna da abin duniya, suna da matsayi a duniya, suna da mukamai a duniya, daman su suka fi yaƙar masu wa'azi, waɗanda suke duniya tana musu daɗi. Waɗanda suka fi sauraron masu wa'azi su ne talakawa, waɗanda duniya ba ta musu zaƙi, to sun fi ba da lokaci su saurari abin da Allah ya ce. Amma wanda yake jin daɗin duniya yana fantamawa, to sai ɗaiɗai shi ne wanda zai zauna ya saurari maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa mahilhum qalila, ka dai saurara musu ɗan kaɗan, za ka ga yadda za mu ƙare da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce muna da kayan tanadi na maganin wato fandararru. Inna ladaina ankalan wa jahima, muna da marurruka da muka ajiye, muna da wuta, akwai wuta jahim za ta yi maganinsu, muna da marurruka da za mu ɗaure su a ciki, muna da wuta wanda za mu sa su a ciki. Wa ta'aman dha gussatin, muna da abinci na ƙaya mai maƙare wuya. Wa azaban alima, muna da azaba kala-kala mai raɗaɗi. Ya zai mu da su, ba sai ka rama Zagin da suke maka ba, ba sai ka rama jifan da suke maka ba. Yawma tarjuful ardu wal jibalu, ranar da ƙasa za ta girgiza, wato manan an zo ƙarshen duniya kenan. Idan aka tashi ƙasa, wal jibalu da duwatsu, wa kanatil jibalu kathiban mahila, sai ga duwatsu sun koma kaman rairayi. Akwai ranar da za a tashi a duniyar, idan aka zo aka baje ƙasar, aka nike duwatsun, ta yi kuma shi kenan. Inda suke jin daɗin da suke ma annaba wulaƙanci da masu wa'azi, an tashi gurin, za kuma a koma wajen Allah inda ba su bi shi ba, ya je ya musu azaba iri-iri. Allah tare mu.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به، كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Allah maɗaukaki yake cewa, ya ku mutane, inna arsalna ilaikum rasulan, mun aiko muku da manzo, shahidan alaikum, wanda zai zama mai ba da shaida a kanku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aika mu fir'auna manzo, shine Annabi Musa alaihi salam. Fir'auna jin daɗin duniya ya ɗebe shi, ya kangare, ya ƙi sauraron manzon, ya masa wulaƙanci iri-iri. Saboda haka a fa'asa fir'aunun rasula, fir'auna ya saba ma manzon da aka aika masa, shine Annabi Musa alaihi salam. Me ya faru daga baya? Fa akhadnahu akhadan wabila. Allah ce sai muka kama shi kamu mai tsanani. Saboda haka kuma ku saurara, kuma ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam an aiko muku, ya ku mutanen Makka. Saboda haka ku yi wa kanku qiyamul laili, ku bi shi, ku saurare shi, ku ba shi haɗin kai. Kada mukamai da jin daɗin duniya ya zuga ku, ku yi irin abin da Fir'auna ya yi, aka halakar da shi, kuma sai ya zo ya same ku. Fa kaifa tattaquna in kafartum? To yanzu ya za ku ku tsere ma azabar Allah idan kun kafurce ma Allah? Yawman yaj'alu wildana shiba, ranar tashin alkiyama, ranar da wato jariri zai tashi da furfura saboda tsananin wahala. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, yawma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha ko wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Ya za ku yi da wannan ranar idan aka yi busa na tashin alkiyama na farko? Wannan kaɗai ya ishi mutane. Shi ne mutane za su yi gudu, wanda Bahaushe yake cewa gudun bambalake. Duniya ce za a mata tsawa, kowa zai rude. Inda wani yake gudu yana tunanin can ne matsera, Wani kuma daga can ya gudu. Yanzu da aka samu tashin hankali a gari, ana harbe-harbe irin da 'yan bindiga suke yi, ai kaga mutane ba direction ɗin suke tafiya ba yi. Wani yana ƙara kai kansa inda suke nema bai sani ba, yana neman gurin tsira. Allah ka mana sauƙi.
Amin.
To haka mutane Allah yake ba mu labari cewa mace mai shayar da yaro, saboda wannan firgicin wannan ƙaran, za ta jefar da yaron. Ka duba yadda mace take son yaronta, haka za ta jefar da shi. Matar da yake ciki, wannan tsananin ƙaran zai sa ta haihu, tana gudu, a wannan guje-gujen haka za ta haihu. Cibin da ake yankewa zai yanke da kansa ne don wahala kawai, ba wata ungozoma za ta yanke shi. Idan aka haifi jariri yana iya motsawa, amma wannan ranar jariri shi ma zai falla da gudu ne. Uwar tana gudu, shi ma yana gudu. Kafin mutum ya samu inda ya tsaya hankalinsa ya dawo jikinsa, jaririn ya yi furfura. To shi ne Allah ke gaya mana nan, jaririn shi ma ya furfura. Allah ka tsare mu.
Amin. Amin.
To Allah ce ya za su yi da wannan ranar? As-sama'u munfatirun bi, sama za ta tsatsage ita ma. Kana wa'aduhu mafula, alƙawarin Allah fa zai yi fa, duk abin da Allah ce zai ba zai yi. Ya za ku yi da kanku? To inna hadhihi tazkira, wannan dai tunatarwa ce, tunatarwa ne. Wa man sha'a ittakhadha ila rabbih sabila, wanda ya so ya sama ma kansa matsira ya fuskanci Ubangiji subhanahu wataala. Duk wanda yake son ya tsira daga wahalan wannan rana, to ya kama hanyar Allah. Allah ka ba mu iko.
Amin.
Na'am.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Astaghfirullah. Alhamdulillah. Wannan training da ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na farkon shine Allah yake bayyana mana a wannan aya mai tsawo akan yadda Annabi ya aiwatar da umarnin da aka bashi: qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. To Allah ya tabbatar a nan manzo Allah sama yayi wannan, ya samu wannan training, ya saba da sallar dare, ya saba da qiyamul laili.
Yace inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthai al-layl wa nisfahu wa thuluthahu. Allah ya san kana tashi wato a cikin dare ko rabin dare, wato ko sulusin dare, sulusi biyu na dare, kashi biyu cikin uku kenan, wa nisfahu ko rabinsa, wa thuluthahu ko kuma ƙasa da wato sulusin ɗaya kenan, wato ƙasa da rabi kenan. Wa ta'ifatun min alladhina maka, waɗanda suka musulunta tare da kai, waɗanda su ma sun koya sun tashi suna yi. Shine kamar da ke cewa ɗazu, garin Madina sai ga kusan kowa yana sallar dare, maza da mata. Wallahu yuqaddiru laila wan nahara, Allah shine ke tsara dare da rana. Alima allan tuhsuhu fataba alaikum. Allah ya san ba za ku iya wato ƙididdige wato abinda yake so ku aikata shi a wannan dare ko rana ɗin ba. A saboda haka ya karɓi gwargwadon abin da za ku iya yi, kuma ya yafe muku abin da kuka kasa yi. Saboda haka ba sai kun kai daren kamar yadda Allah ya ce a raba dare ko a yi sudusi biyu ko sudusi ɗaya ba. Faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta gwargwadon abin da za ku iya. Ba za ku iya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Irin da manzo Allah yake tsayuwar dare, ai ba mai iyawa ne. Ai kaga matansa ai ba sa iyawa ne. Sai da Aisha tana cewa tana kwanci tana bacci, manzo Allah sama yana sallar dare, in ya zo sujada sai dan ture kafafunta haka ya samu gurin sa goshi saboda ɗakin bayi da faɗi. Amma kaga bai ce mata dole ta tashi sallah ba ko? Saboda ba ƙarfinsu ɗaya ba, ba iyawansu ɗaya ba. Idan kana da mace za ka yi sallar dare, ita ma za ta yi, ba tilasta mata za ka yi ka ce kowa sai ya tashi ya yi ba. Ke raguwar ina ce, ina yara, ina su wane da su wane, ku tashi ko ragwage ne. A'a, sallan farilla ne ake matsa ma mutane, amma sallan nafila a bar kowa ya yi da gwargwadon ƙarfinsa. Sahabi yana sallar dare, wata rana ya zo gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga annabi zai sallar dare, ya ce yawwa, yau zan yi sallar dare a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da kyar ya kai na wannan ranan. Ya ce sai da zuciyarsa ma ta fara ce masa me ya kawo ni ne? Da na tsaya a can na irin namu na ragwage. An ba ƙara ko ya ƙara dawowa? Bai ƙara dawowa ba. Sallar radiyallahu anhu. Saboda haka ƙarfi ƙarfi ne. Kar ka matsa ma matarka, matsa ma 'ya'yanka, a'a. Akan sallar farilla ne ake matsa musu. Wa mura halaka bi salati wastabir alaiha. Ka tashe su je su yi sallah. Ka tashe su je su yi sallah. Sallan farilla ake ma wannan. Amma nan sai Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran. Ku yi shi gurgudun yanda ya sawwaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan zaka jagoranci mutane sallah, ka karanta abin da ya fi sauƙi, ka duba mafi raunin jama'a ɗin, ka yi tafiya irin tashi, ba tafiya irin taka ba. A'a, kakka duba ƙarfinka, sai za ka yi karanta doguwar sura sai ka ce da irin taka za ka yi. Sai aka ce ka duba mafi rauni daga cikinku, akwai marasa lafiya, akwai masu bukatu, ba za ka ɗebo doguwar sura ka ce sai ka karance ba. Ba a haka nan, sai ka yi shi a taƙaice. Annabi yana cewa sallallahu sama ad-da'ifu amidur rak, mafi rauni da tafiyarsa ake yi. Yanzu idan kana riƙe da yaro ƙarami za ku je unguwa, tafiyar ka za a yi ko tafiyar shi? Eh?
Tafiya shi.
Tafiyar shi. Idan ka riƙe yaro ko ce za mu je unguwa, kuma kana tafiya irin tafiyar ka, duk wanda ya ganka a titi Ai sai wani ya maka magana ko? Eh? Ko ce baka da hankali, ko baka da imani, ko baka da tausayi. Amma in kana so ka zauna lafiya, ka yi tafiya da tafiyar yaron. Kana sanda, shi kuma yana ga tafiya yake yi. Saboda haka sai a je lafiya kuma a sauka lafiya. To haka ake yi. Duk abin da za ka yi, ka yi tafiya tafiyar mai rauni. Za ka jagoranci mutanen sallah, to ka taƙaita karatun, don akwai wanda yake shi hakan shi ne daidai da shi. Sai ce in za ka yi wa kanka sallah kai kaɗai, ka je ka yi ta yi, ka yi ta yi, ko bakara za ka sauke ka je ka yi. Amma inda mutane ne za ka musu tarawihi misali, sai ka taƙaita kaɗan. Magabatanmu da dama tarawihinsu daga alamtara zuwa nasi ne, eh? Kuma yawancinsu hafizai ne, amma daga alamtara zuwa nasi. In za su yi wa kansu sai su abun nan. Ba a tsananta ma mutane idan kana jagorantar mutane. Alima an sai ya kunu minkum marda, Allah ya san daga cikin ku za a samu mara lafiya, ba zai jure matsayuwar dare yana sallah ba. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, waɗansu kuma 'yan kasuwa ne suna bubbugawa a bayan ƙasa su tafi neman abinci. A zamanin sahabbai ana kasuwanci ne saboda musulunci, zamanin kasuwanci na musulunci. Amma yanzu ne ake kasuwanci na neman kuɗi. Yanzu ɗan kasuwa shi neman kuɗi yake yi. A zamanin sahabbai kuma ana kasuwanci ne na wadatar da musulmai. Mutum ya je sayo abu a nesa ya kawo don mutane su samu, ba sai sun sha wahala ba. Ya yi ƙoƙarin ya kawo don kada abin ya mutane tsada, yana sai da shi babu cin riba. Ina sahabi Uthman bin Affan, ana wahalan abinci a Madina, ya nemi izini gurin manzo Allah sama zai je Sham ya kawo kaya. Da ya kawo kayan abincin ko sisi bai kara gani riba ba, ko sisi. Shine Abdullahi bin Abbas yake cewa duk ɗan kasuwan da ya je kasuwanci don ya wadatar da musulmai daga shan wahala, ya saida musu kayan, bai ɗora musu wata riba ba, daman yayi ne domin ya wadatar da musulmai, ya kare musu wahala. To wannan idan ya mutu a wannan hanyar kasuwancin, Allah zai rubuta masa ya yi mutuwar shahada. Amma me za ka ce da 'yan kasuwa a yau? Ku duba kwana 2 kafin Ramadana ana zabga zafi ko? Mutane suka dinga tanadin akwaku na ruwan sanyi na kankara. Ana targetin ɗin Ramadana yanzu a samu dubban kuɗaɗe. To sai Allah ya kawo sanyi dab da za a ga Ramadana. Yanzu zafin da ake irin na Kano, da yawa suna shan ruwa ba sa shan kankara, saboda garin sanyi ne da shi. Yanzu wannan akwakun kankaran da dama suna nan sun yi kwana 3 ba taɓa su ba, ana ɓamɓare su da kirma ana narka su. An sa buri na sai da kankara 1,500. Kasuwanci na neman kuɗi kenan. To ana son ɗan kasuwa ya dinga kasuwanci na musulunci, yana yi ne ya rangunta ma jama'a, ba hana ka cin riba ba, amma kar ka gallaza ma mutane. Gwargwadon ƙarancin riban da ka sa, gwargwadon albarkan da Allah zai sa ma a kasuwanci. Shi sa a nan kasuwanci shigo cikin, aka sanya shi a cikin aikin da musulmai suke yi. Masu tsayuwar dare suna karatun Ƙur'ani, da masu tafiya kasuwanci, da masu wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu kuma suna zuwa jihadi, duk sai aka jera su saboda dukkan su aikin Allah suke yi, aikin Allah suke yi.
Wa aqimus salata wa atu zaka. Idan ba ku samu daman yin sallan dare ba, to ku dai riƙe sallan farilla, kar ku yi wasa da ita. Sallan farilla ba a ɗaga mata ƙafa. Ku yi ƙoƙari kuna sallah akan lokaci, kuna sallah da ilimi, kuna sallah da nutsuwa. Wa atu zaka, idan kuna da dukiya kuma ku bayar da zakka. Wa aqridullaha qardan hasana, kuma ku dinga yin sadaka, kuna ba ma Allah rance, ku yi sadaka, ku yi ta ba ma talakawa sadaka. Ya ku masu shi, ku yi ta ba ma talakawa sadaka, kaman kuna ba ma Allah rance ne. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kuma ku sani cewa duk abin da kuka gabatar domin Allah na alkhairi, za ku samu ladansa yana nan yana jiran ku a wajen Allah. Huwa khairan, kuma ladan da Allah zai baku ya fi alkhairi akan abin da za ku samu na ribar duniya. Wa azama ajra, saboda ka ya fi alkhairi kuma ya fi lada. Kuɗin da za ka gallaza ma mutane ka sa musu riba, sai ka sanya riban kaɗan, su kuma suka samu sauƙi, to cikon wannan riban Allah shi ne zai baka, Allah shi ne zai baka. Saboda haka duk abin da ka rangonta don mutane su samu, to Allah zai maye maka gurbin saran tashin alkiyama kuma ya ƙara maka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kana da halin ɗinka riga mai tsada ka sa a jikinka, sai ka ɗinka mai sauƙin kuɗi, sauran kuɗin ka ɗinka ma wani wanda ya kasa ɗinka rigar da zai sa, to Allah zai maye maka wannan gurbin da ka ba ma wancan da rigan gidan aljanna. Haka musulunci kenan, ba wai in ka samu kai kaɗai ba, a'a, ka dinga duba wasu. In abinci ne ka duba wasu, in sutura ne ka duba wasu, in kasuwanci ne ka duba halin da wasu ke ciki. Duk abin da za ka yi ka duba yadda za ka rangwanta ma mutane, ka kyautata musu. Allah yana jiranka da alkhairinsa idan ka yi haka. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah. Astaghfirullah, jama'a ku ce astaghfirullah. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai rahama ne, wato mai jin kai. Wannan ita ce suratul Muzammil, kuma mun zo ƙarshen sura, mun zo kuma ƙarshen zaman yau. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya fahimtar da mu abin da muka karanta, ya ba mu ikon aiki da shi.